Ya faɗi gaskiya. Kaga ba wanda ya zama ya ɗauki hanyar faɗin gaskiya wanda ita ce aikin shi kamar malami mai wa'azi. To ana son ya zama mutumin kirki, ya kame mutuncin shi, ya kame darajar shi. Shine in yi magana, magana za ta shiga cikin al'umma.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Shi yasa kaji kullum ai muna kiran masu ƙarya suna cewa kul su daina kwaɗayi, su baro gindin gwamnati. Iyaka su masu wa'azi ne. Idan suka jawo hankalin mutane, mai rabon ganewa sai ya gane. Amma yau an waye gari abin da ke gabansu shine ya za su yi kwaɗai. Kuma ina tabbatar maka sun ba da gudunmuwa wani gurɓacewar yankinmu na arewa gabaki ɗaya. Saboda mi? Saboda duk abin da za a yi na ci gaba, to idan wannan abun bai yi masu ba, bai daidai da ra'ayinsu ba, to za su ci gaba da suka abun ta hanyar hudubobi, su yi ta wa'azi kan wannan abun, komin abun yake daidai. Wallahi masu mulki dan aka kada su zaɓe, dole su yi haƙuri su ƙyale abun. Kuma idan aka gama sai su kewaye kuma su kasu kashi biyu. Da an ga jam'iyya biyu ce mai ƙarfi, to sai su rabu biyu. An ga maka ga mataimakin ƙungiya, shugaban ƙungiya ya je ya riƙe can, shi kuma mataimakin shi ya koma can wurin. Billahi la ilaha illa huwa. Wanda damfara ce ga ta nan kirikiri.
Gaskiya ne.
Ko masu mulkin mu suna samun yanci, ƙasar mu ta ci gaba, wallahi sai waɗannan mutanen sun bar gindin su, sai mun kore su daga nan.
Gaskiya ne.
Sai mun fafake su sun bar wurin. Iyaka hanya ɗaya ce talin tal. Duk wanda ya zama malami ne yana da halin yayi nasiha, yayi gargaɗi. Amma magana ka je ka tare gindin gwamnati ya zama kai makwaɗaici ne, ka hana gwamnati ta yi mana ayyuka na ƙwarai, ka maule ta. Ba magana ka yi maula ka dawo ba. Wani ya je ya tare ma gaba ɗaya, ya maule ta gaba ki ɗaya duka gwamnatin. Ga ayyuka kuma da zai zama su ci gaban al'umma ne gabaki ɗaya, sai ya zama abin da ake ku kaɗai ake ma wahala.
Gaskiya ne.
Da haka kai mai wa'azi wajibi ne in kaga wani abu da za ka yi nasiha, ka yi nasiha kan shi. In kaga kuma an yi wani abu na alkhairi, shi ma ka ba gwamnatin ƙwarin gwiwa, ka ce kaza da aka yi daidai ne, yana da kyau wannan abun a ci gaba, yana amfana al'umma. To abu ne da zai ƙara ƙwarin gwiwa. Kuma su kansu hukumai, idan ka yi tsare wannan girman, wallahi in kai magana ta yi tasiri.
Ƙwarai kuwa.
Amma ya ka tabbatar kai makwaɗaici ne, za ka yi magana 10, wallahi ba za ta yi tasiri ba, saboda ai kana da farashi. Akwai abin da an yi maka shikenan sai ka shirinka. Saboda haka duk mai son faɗin gaskiya, to billahi azimi sai ya yi ƙoƙari ya kare mutuncin shi. Saboda tsare-tsaren su in za a biyo su, kaga yanzu duk wani abu sai su nuna su sun yi kowa iyawa, kowane ɓangare ma su ce su za su anshe. Harkar tsaro su ce sun iya, harkar kasuwanci in za a yi magana, tambayar da za a yi musu zaka ji amsar da suke ba da kan kasuwanci wallahi jahilci ne karara.
Gaskiya ne.
Wanda shi dan kasuwai ana faɗin wannan abun, to ya san a ƙa'idar kasuwanci ma ba a wannan abun. Akwai lokacin da aka ta samun karewa farashi ɗin nan, fatawar da suke badawa shine wai in ka je ka sawo kaya, wai wannan kayan in ya ƙara kuɗi, to kai naka bai ƙara kuɗi ba, saboda haka sai ka saida a wannan farashin. Saboda haka in dai kai tsohon kaya ne gare ka, to a tsohon farashi zaka saida shi. Da haka duk suka karya mana 'yan kasuwa.
Dole ne.
Billahi lazi. Kuma wannan abun jahilci ne tsagwaron shi. Har ma mutum yake tsammanin wai in ya ƙara ma kayan shi kuɗi, tunda kaya sun ƙara kuɗi, wai kamar haram ne ya ci. Shi kuma wani abun banda karya ka ba abun da zai yi. Saurara ka ji don Allah. Na buga maka misali ka gaza ganewa. Misali kai ne kake saida abu, mu ɗauke shi kawai atamfa ce kake saidawa. Wannan atamfai sai aka ce ana saida ta naira 10,000, 10,000 goma take. Da ka sawo wannan atamfai can inda kake sarowa, kawai sai ta kama 11,000 ɗaya. Ta kama 11,000 ko? Shikenan da ta kama 11,000, sai kai ka ci gaba da saida ta goma goma. Sai ka koma za ka ƙara sawowa, sai ka ƙara 11,000 ɗayan nan.
Dole ne.
Dole haka za ka ƙara ka sauko?
Ƙwarai kuwa.
To idan jarin ka guda 100 kake sawowa, to tunda aka yi wannan sai ka sawo guda 90 dole. Yanzu jarin ka ba 100 ba ne, ƙwara 90 za ka sawo.
Ƙwarai kuwa.
Sai kuma aka ƙara zowa aka samu wannan ƙari, kai kuma nan he baka ƙara ba. In ka koma 80 za ka so.
Haka yake.
Malami ya baka fatawa ya ce ba ƙara.
Ana ta ciwo.
In ka sake koma ana nan 50 ne.
Ƙwarai.
Daga nan sai ka koma teburin mai shayi, jarin ya ƙare. Malami ya baka fatawa ya raba ka da sana'a. Ha, kai saurara ka ji, da aka ce atamfa ta ƙara kuɗi, ita ta wurin ka ya sunanta ba atamfa ba ce?
Sunan ta.
Ta wurin wancan shi ma ba atamfa ba ce? To da ta ƙara kuɗi ce aka yi ta wurin shi ce ta ƙara kuɗi, ya hika jari, ya hika ƙarfi, tashi ta ƙara kuɗi balle kai.
Ƙwarai kuwa.
To duk abin da ka sani shiga suke su dagula shi kwata-kwata. Harkar tsaro su ce a basu sun iya, harkar abin ga kasuwanci a ce su ce su nan ma sun iya, su za su bada fatawa. Komai iya ta su ce su ne sun iya.
Siyasa ma.
Siyasa in suka shigo su ce a zaɓi wani, ka a zaɓi wani, komi sai su ce sun iya. To dole wallahi sai mu maku ritaya tukunna.
Ne.
Ko muna zannawa lafiya. Boko da za a zo a yi ilimi ƙasa ta gyaru, suka kashe mana arewa, suka ce boko ma haram ne. Suka ba da fatawa.
Ƙwarai.
Suka ce shi boko ma duka haram ne. Kaga magana a riƙe wani matsayi a gwamnatance babu, duk an tsere mana. Maganan mu inganta kasuwanci, saboda sai ka yi ilimi ka san yadda ake yin ma wata kasuwa, ta hanyar ilimi ake saninta. Ya za ka yi ka faɗaɗa ta? Dole sai kana da ilimi na duniya, ka zama international, ba wai iya kware-kware garin ku kawai ka iya ba. To an ba da fatawa an ce ma to shi ma boko haram ne duka. Saboda haka dole ka san matsayinka kai malami. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Annabi Muhammad mai albishir ne, mai gargaɗi. Saboda haka kai mai wa'azi za ka yi bushara ga abin da kaga an yi daidai, ka ƙara ƙwarin gwiwa, ga inda kaga kuskure kuma ka yi nasiha. Idan kaga wata matsala kuma ka haɗa ta tare da addu'a. Shine matsayinka.
Haka yake.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ce yaya?
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Da kyau. Allah ce wa ƙur'anan, shi wannan alƙur'ani abun karatu, faraqnahu, mun rarraba shi daki daki, akwai dokoki da hukunce hukunce. Wani ɓangaren kaga kawai labari ake na zamantakewa aure, wani wuri kaga kawai magana ce ta rabon gado, wani wuri ɓangaren harkar bashi ne, wani wuri ana zancen hukunce hukunce na mace mai al'ada, wani wuri kuma ana magana ne akan zancen idda, wani wuri ana magana ne akan riba, wani wuri ana magana hukuncin wanda ya sata, wani wuri ana magana kan hukuncin wanda ya yi zina, wani wuri ana magana hukuncin wanda ya yi ƙazahi, wani wuri ana magana hukuncin wanda ya kisan kai. Shine ma'ana faraqanahu, mun rarraba alkur'ani daki daki, ga hukunce hukunce, ga ka'idoji. Allah ce li taqra'ahu, dan ka karanta shi, alan nasi, ga mutane, ala muksin, wato shine shay'an fa shay'an, ɗaya bayan ɗaya. Shine ala muksin, ka yi wa mutane a natsa ɗaya bayan ɗaya yadda za su gane. Misali yanzu in zaka koya mutum karatun alkur'ani, bai yiwa ka ce zanna, in ya zanna sai ka biye mai qur'anin da ka ce to shikenan tashi ka tafi.
A bai
Ya gane?
Ba a fahimta komai.
Bai gane komai. To sai ka yi shi ala muksin, shay'an fa shay'an, ɗaya bayan ɗaya, yanda mutanen za su fahimta. Yanzu mu ma ai tafsiri ne muke ko?
Gaskiya ne.
Sai muka zo muka zanna muka ce tafsirul qur'ani bil qur'ani, kawai muka kama ba mu tsaya ba sai da muka gama. Za a fahimta? Ba za a gane ba. Shine ma'ana ala muksin, a natse, kuma a yi shi ɗaya bayan ɗaya. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Allah ce wa nazzalnahu, mun saukar da shi, tanzilan, saukarwa. Sai ya ce yaya?
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce ƙul, ka gaya masu, aminu bihi, ku yi imani da alƙur'anin nan, aula tu'minu, ko kuma kar ku yi.
Gaskiya ne.
Kenan Allah mai girma ɗaukaka ya aje ma mutum ne, ya bashi yanci, ya ce ko kai imani ko kakka yi, amma wanda ya yi imani ga sakamakon shi, wanda ya ƙi yin imani shi ma ga sakamakon shi, kai kuma ga kanan tsakiya, ɗauki inda kake so. An baka yanci, amma kuma ba a ƙware ka ba, an gaya maka sakamako.
Gaskiya ne.
Shine ma'ana qul aminu bihi aw la tu'minu. Daidai yake da faman sha'a Falyumin wa man sha'a Falyakfur.
Falyumin. Falyakfur.
Daidai yake da i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir.
Gaskiya ne.
Kenan ku je ku yi abin da kuke so, amma ku sani dai duk abin da kuka yi Allah yana kallo kuma zai maku sakamako da wannan abu. Ai ka gane irin yancin da aka baka, yanci ne aka baka, amma fa an gaya maka matsayinka. Na fata an gane karatun.
Haka ne.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce qul aminu bihi, ko ku yi imani, aw la tu'minu, ko ka ku yi, an dai gaya muku. Allah ce innal ladzina utul ilma, lalle waɗanda aka ba ilimi, iza yutla alaihim Min qablihi, kafin zuwan alqur'anin tuntuni akwai mutanen ƙwarai.
Qabli.
Iza yutla alaihim, in ana karanta masu, akwai mutanen kirki daga cikin Yahudu da Nasara, yakhruna lil azqani sujadan, suna faɗuwa. Lil azqani jam'i ne na azzaqanu. Azzaqanu shine haɓa.
Haka yake.
Jam'inta ita ce al-azqan. To idan za a yi sujjada, da haɓa ake yin sujjada koko da goshi?
Haka ne.
Da goshi ake yin sujjada.
Gaskiya.
To amma me yasa aka ce yakhruna lil azqani sujjadan? Suna faɗuwa da haɓarsu suna yin sujjada. Farko saboda ita haɓa ita ce farkon yin ƙasa a lokacin da mutum zai yi sujjada.
Haka yake.
To shi kuma Ƙur'ani yana baka wani aiki da ya zo ya ce maka zalika bima qaddamat yadaka. Wannan shine sakamakon abun da hannuwanka suka aikata. Ranar tashi alƙiyama za a ce an maku sakamako ne bima qaddamat aydikum, saboda abun da hannuwanku suka yi. Shin hannu ne kaɗai yake laifi?
A'a.
Akwai zunubin da da ƙafa aka yi shi.
Tabbas.
Akwai zunubin da da ido aka yi shi.
Wani da baki.
Akwai zunubin da da baki aka yi shi. Akwai zunubin da da kunne ne, sauraron wata shagala ce aka yi. To amma me yasa sai aka faɗi hannu? Saboda shine gaba. Duk wani aiki da ake gabatarwa hannu yana gaba, ko bai yi ba wata sa'a yakan ba da gudunmuwa.
Haka yake.
Shi yasa ai zaka ji an ce an ƙara mashi ƙwarin gwiwa, kuma wata sa'a ba gwiwa ce ta aikin.